Yau daren 17 ko? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na biyu insha Allah. Muna daren 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1444, daidai da 7 ga watan 4 miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna a dai babi na harko, kamar yadda waɗansu malamai sukan ɗauki wannan gabar da muke a kanta ita ce babi na harko, ko kuma muƙaddima wadda ita ce shimfiɗa ta ainihin littafin. Mun karanta nassoshi da malam ya kawo, har mun fara karanta masail. Mun karanta mas'ala ta bakwai, za mu tashi kan asamina, mas'ala ta takwas daga cikin mas'alolin da ake fahimta a ƙarƙashin nassoshin da malam ya kawo a wannan babi ne. Malam ce anna taghuta amun fi kulli ma ubida min dunillah. Na daga cikin abin da za mu fahimta a wannan babi cewa shi ɗagutu kalma ce wadda take am, gamamma ce, ta shahi fi kulli ma ubida min dunillah. Duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah, to ya zamanto tagut kenan. Wanda wannan daidai yake da maganganun waɗansu daga cikin magabata, kamar irin su al-Imamu Malik rahimahullah, wanda yake cewa taghut kullu ma ubida min dunillah. Haka irin su al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, cewa duk abin da aka bauta ma koma bayan Allah, to wannan abin ya zamanto taghut. Kadai abin da malamai suke tattaunawa a nan shine ababen da ake bauta ma koma bayan Allah sun kasu ne gida uku. Akwai waɗanda aka bauta ma wanda salihai ne, kamar annabawa, kamar mala'iku, kamar waɗansu daga cikin salihan bayu da waliyai wayanda suke nagari, waɗanda su da kansu ba su yarda ba a bauta musu. Wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, akwai waɗanda su karan kansu suka kira mutane zuwa ga su bauta musu, ko ko aka yi musu bautar da ibada suka karɓa suka yadda. Ga waɗannan babu ko shakku cewa tagutai ne kuma kahirai ne, saboda su da kansu suna kira zuwa ga a bauta musu, ko ko suna ganin ana bauta musu amma ba su inkari, ko su ma suka ɗora mutane kan hanyar a bauta musu. Wannan kashi na biyu kenan. Kashi na uku su ne ababen da ba 'yan adam ba ne, ababe ne waɗanda kamar itace, kamar rana, kamar hota, kamar duwatsu da sauransu, wanda ake bauta musu. To idan muka ce duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah tsagutu ne, wayanda suke bayan Allah na gari da ba su yadda a bauta musu ba, kamar annabawa, kamar manzanni, kamar mala'iku, kamar salihai, su ɗin zaka kira su ɗagut. Haka ababen da su ba su da irin yare namu, Ba 'yan adam ba ne, ballantana su ce mutane kai kada ku bauta muna. To shi yasa waɗansu malamai sai su ƙayyade fassarar taghut, sai su ce kullu ma ubida min dunillah wa huwa radin bil ibada. Duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, kuma shi abin ya yadda a bauta mishi, to ya zama ɗagutu. Me yasa suke cewa kuma abin ya yadda? Don su fitar da duk abin da za a bauta ma wanda ko dai bai yadda a bauta mai ba, ko kuma salihi ne, mutumin kirki ne, bai yadda a bauta mishi ba. An fahimci wannan? To wannan ɗaya ne daga cikin nau'ukan mafita wanda malamai suke bayarwa. Akwai waɗansu maganganu, ban son yi tarkizi a kansu. Salon da nake so mu bi a wannan karatu na Kitabut Tauhid, ba ni so in yawaita kan masailul ilmiya. Na yi son mu rinka magana kan almasail wanda suke su ne waƙi'in rayuwa. At-tasi'a, mas'ala ta tara, عظم شأن ثلاث الآيات المحكمات في سورة الأنعام عند السلف. ما ce girman sha'anin ayoyin nan guda uku, ayoyin guda uku kuma al-muhkamati, waɗanda ba a shahe dokarsu ba. Ayi Alkur'ani muna da akwai ayoyin da suke mansuha, an share dokarsu, an shahe ta. To akwai ayoyin da kuma me muhkamat, dokar na nan ba a shahe ta ba. To waɗannan ayoyi guda uku da ke cikin Suratul An'am ayoyi ne wanda ba shahe dokar su ba, tana nan, kuma suna da girman sha'ani inda salaf, a wajen magabata. A ina mala ya samu wannan magana? A asarin Abdullahi ibn Mas'ud da yake cewa man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati khatamuhu alaiha falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu. Waɗannan su ne ayoyi guda ukun da mala yake magana a kai. Waɗannan ayoyi suna da kima da daraja a wajen salaf, har ga su Abdullahi bin Mas'ud yana kallon su a matsayin ma su ne wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayoyin guda uku ya ce wa fiha ashru masail, mas'aloli 10 ne a ciki. Waɗannan ayoyi guda uku sun kumshi ababe guda 10, mas'aloli guda 10. Kuma waɗannan matsalolin guda 10, awwaluha, mas'ala ta farko shine annahyu an shirk, hani ne game da shirka. Yayin da ya zamanto shi shirka ko ita shirka ita ce zunubi mafi girma, sai ya zamanto Allah ya fara bayanin ta a cikin ayoyin da ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, abana farko Allah tushriku bihi shay'an. Ana fahimta da kyau? Al'ashira, mas'ala ta 10, al'ayatul muhkamat, ayoyin na wanda hukunce hukuncen su na nan ba a shahe su ba, wanda suke cikin fi Suratul Isra, suna cikin Suratul Isra'i. Wa fiha 18 mas'ala, a ciki akwai mas'aloli 18, wanda waɗannan mas'alolin guda 18 bada'aha Allah, Allah ya fara bayanin su bi qaulihi, da maganar shi da ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kaga har yanzu an fara da bayanin me? Tauhidi da aqida. La taj'al, kada ka sanya, ma'allahi, tare da Allah, ilahan akhara, wani abun bauta na daban wanda ba Allah ba. Wannan abun bauta annabi ne ko mala'ika ko waliyi ne ko salihi ko aljani ne ko icce ko ma ne ne. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda, in ka sanya wani abun bauta tare da Allah, to sai mutum ya zamanto ya kasance mazmuman, sai ya zamanto abun zargi. Almazmum daga azzammu ne. Idan aka ce azzammu shine wanda ake zargin shi, ake aibata mai abun da yake yi. Makhzula kuma wanda yake taɓaɓɓe. Idan aka ce makhzul shine wanda yake mai taɓaɓɓe. Me ma'anar taɓewa? Shine ka kasa samun taimakon Allah. Wanda duk aka ce ma khazalahu Allah, shine Allah ya ƙyale shi, ya ki taimaka mishi. Wa khatamaha bi qawli, Allah ya cike bayanin waɗannan mas'aloli 18 bi qawlihi, da maganar shi da ya ce la taj'al ma'a Allah, kada ka sanya tare da Allah ilahan akhara, wani abun bauta na daban wanda ba Allah ba. In ko kai wannan, Fatulqa fi jahannama, sai ya zamanto an jefa ka a hutar jahannama, maluman, kana mai zamantowa wanda ake zargi, daga allaumu ne a nan, madhuran, wanda yake an kore shi daga rahamar Allah, ai matrudan min rahmatillah. To kun ga waɗannan matsaloli 18 da Allah ya gai cikin waɗannan ayoyi da ke Suratul Isra, an fara bayani, an buɗe matsalolin da bayani game da tauhidi, kuma aka sake ruhe matsalolin da bayani game da tauhidi. Wannan yake nuna cewa at-tauhidu awwalan wa akhiran, tauhidi tun farko har ƙarshe ba a taɓa rabuwa da shi. Shi yasa in kuka kalli da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ga an buɗa ta ne da kira zuwa ga mai tauhidi. To kuma har ya rasu yana kira zuwa ga tauhidi. To kuma kai ma so ake ka rayu akan tauhidi, kalmar ka ta ƙarshe ma da za ka rabu da duniya ta zamanto kalmar shahada, wanda zai ce kalimatu tauhid. Wa nabbahana Allah subhana, Allah madaukakin sarki ya faɗakar da mu ala izami shani hadhihi almasail, akan girman waɗannan mas'aloli, bi qawlihi, da magana shi da ya ce zalika, su waɗancan mas'aloli 18 ɗin da Allah ya maka wahayi, mimma auha ilayka rabbuk, suna daga cikin abin da Allah ya maka wahayi, min alhikmati, na ainihin hikma. Wato a cikin wannan ayar sai ya zamanto Allah ya yi bayanin muhimmancin waɗannan mas'alolin. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, ayatu suratin nisa, ayan nan wadda ta zo, wadda ke cikin suratun nisa, wadda ta huce gare mu a farkon babin, allati tusamma, wadda malamai suke kiranta da ayatul huquqil ashara, ayar da ke bayanin haƙoƙi guda 10. Bada'a Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya fara bayani a cikin wannan ayar bi qaulihi, da magana shi da ya ce wa'budullaha, Allah ya ce ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da kowa, ku hada shi da Allah madaukakin sarki. To kaga ita ma wannan aya din ta kumshi haƙoƙi guda 10, amma haƙƙi da farko da Allah ya bayani a ciki shi ne haƙƙin tauhidi, wanda shi ne a'zamul huquq, haƙƙin da duk wani haƙƙi girma shine haƙƙin tauhidi, kuma shine mafi girma haƙƙin da Allah yake binka, kuma ta sanadiyar shi ma aka halicce ka ka zo duniya. الثانية عشرة, مسألة 12, التنبيه, faɗakar wadda ta zo ala wasiyyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, game da wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallama inda mautihi, lokacin da ya zo rasuwa. Wato Abdullahi ibn Mas'ud ya yi analyse, ya yi karatun tanatsu, ya kalli da'awar annabi alaihi salatu wassalam da ƙur'anin da ya zo da shi da sunnar da ya karantar, sai ya ga cewa gaba ɗayan wasiyar annabi alaihi salatu wassalam ta tattaru ne a cikin waɗannan ayoyin guda uku. الثالثة عشرة, مسألة 13, ma'rifatu haqqillahi alaina, sanin menene haƙƙin Allah a kanmu, shine me? An na'budahu wa la nushrika bihi shay'an, mu bauta ma Allah kada mu yi shirka. Wannan shine haƙƙi mafi girma na Allah da ya rataya a wuyanmu. To kenan kaga a matsayinka na ɗan adam wajibi ne ka zama musulmi, saboda haƙƙin tauhidin da Allah ya ɗora ma a wuya ba inda za ka tsayu da shi sai ka yi musulunci, don shi kaɗai ne addinin da Allah ya daka bauta mai da shi. الرابعة عشرة, مسألة 14, معرفة حق العباد, sanin haƙƙin bayi, alaihi, da yake akan Allah, idza addau haqqahu, idan sun bayar da haƙƙin Allah. Wato Allah ya yi alƙawalin duk wanda ya tsayu da nashi haƙƙin da ya ɗora mai, to shi kuma zai mai falala, zai bashi sakamakon gidan aljanna. Alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, anna hadhihi almas'alata, cewa ita wannan mas'ala, la ya'rifuha aktharu sahaba, mafi yawan sahabbai ba su santa ba. Wace mas'ala kenan? Ha? Ban ji ba. Wace mas'ala ce malai yake ishara akai a nan da yake cewa la ya'rifuha aktharu sahaba? Tauhidi ne mafi yawan sahabbai ba su sani ba ko me? Ha? Falalar da ta zo a hadisin Mu'az. An fahimci wannan?
Hadisin Mu'az yana ƙumshe da bayanin cewa haƙƙi mafi girma shine haƙƙin Allah, kuma haƙƙin shine ka bauta mai, kada kai shirka. Sahabbai sun san da wannan, amma abinda sahabbai ba su sani ba da ya zo a cikin hadisin Mu'az ɗin, cewa duk wanda ya tsayu da tauhidi, to Allah ba zai mai azaba ba. Wannan falalar da ke cikin wannan hadisin shine Annabi alaihi salatu wassalam da Mu'adh ya ce zan je in gaya musu, sai ya ce kada ka gaya musu. Da haka falalar ce ba su sani ba, amma matsalar sun san da ita. Wannan kuma yana daga cikin gogewa da hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda zai iya zamanto ma fitina na ilimi, sai ya ce kada a karantar da kai wannan ilimin a wannan lokacin, don kada ya zamanto fitina ga mutum. Sannan abu na biyu, duk abin da Allah ya baiwa wata falala da lada, in dai ka yi shi, to zai baka wannan ladar ko wannan falalar, ko da kai baka san da ita ba. An fahimta? Yanzu misali, mutum ne kullum yake raka'atul fajiri, saboda shi ya san dai ana raka'o'i 12, amma wala Allah bai taɓa jin wani hadisin da yake bayanin falalar raka'atul fajiri ba. To duk lokacin da ya raka'atul fajiri, ko da bai san falalar ba, to sai Allah ya bashi wannan falalar da wannan ladar. Dan samun sakamakon falalar baya ɗaure da sanin falalar, wa ma yana jingine ne ga aikata ibadar. Da haka da za a samu mutumin da bai san cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, amma ya zamanto kullum yana raka'atul fajri, to zai samu wannan ladar. Dan ba sharaɗin ya samu ladar ba ne sai in ya zamanto ya san falalar da ke ciki. Mala ya ci gaba da cewa as-sadisa ashara, mas'ala ta 16, jawazu kitmanil ilmi lil maslaha. Akwai nau'in ilimin da ya halatta ka ɓoye, amma saboda wata maslaha. Kamar akwai mas'alolin da za ka ga waɗanda suke gabanka ba su kai su fahimce su ba, to sai ka yi haƙuri har lokacin da za su fahimce su. Shi yasa malamai suke cewa al'alimun rabbani, idan aka ce wannan malami ne rabbani, mutumin kirki na Allah, to yakan yi wa mutane tarbiyya ne na ilimi daga mataki na ƙasa zuwa sama. Shi yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan falalar da ya gaya ma Mu'az bai gaya ma dukkan sahabbai ita ba, saboda yana ganin akwai da karatunsu bai kai a gaya musu wannan matsalar ba. Amma shi Mu'az da yake malami ne, mai ilmanci ne, Annabi alaihi salatu wasallam ya san da cewa gaya mai wannan falalar ba abin da zai canza mai na ya sa a ce ya yi baya ko ya rinka sakaci game da waɗansu ayyuka, sai Annabi ya gaya mishi alaihi salatu wassalam. Shi za ga ko a yanzu tsarin malamai a karantarwa suka lura da me matakinka na karatu. Akwai darasin da za ga an zo an yi am, an sa loudspeaker, kowa ma ya yi shi. Akwai darasin da kuma ɗalibai ne ake tattara na musamman a bika musu, ba don wai wani abu ne a ciki wanda yake mugu da ake ɓoyewa ba, kawai dai matakinka ne bai kai ka fahimci karatun ba. Yanzu da za a zo ana tafsiri, mu yi ta ɗauko ƙa'idodin balaga da ƙa'idodin nahawu, wani sai ya ji kamar yaren aljannu ne muke yi, tare da ba sharri ba ne muke gai. Saboda me? Saboda asuli ilimi ne karɓaɓɓe a wajen malamai, amma shi ɗin ne bai kai ya fahimce shi ba. Da haka sai a yi mai tarbiyya zuwa lokacin da zai fahimta. Kamar yanzu a boko ne, mutumin da yake primaire, sai ka je ka ɗauko mai darussan 'yan lycée sai ka dankara mishi, kaga ba zai gane ba. Ba dan abin da yake can wai ana ɓoye shi ne ba a son ya san shi ba, shi ɗin ne karatun shi bai kai ya gane wannan ba. Asabi'a ashara, mas'ala ta 17, istihbabu bisharatil muslimi bima yasurruhu. Mustahabbancin kayi albishiri ga musulmi da abin da kasan zai faranta mai rai. Wato yana daga cikin tarbiyyar musulunci ka zamanto mai yada labari ko mai kai labarin da ke faranta ma musulmai rai. To kaga sabanin tarbiyyar da yawa daga cikin mutane a yau, in aka yi alheri sai ga yayi shuru, Za a yi alheri ɗaya, biyu, 10, 100, 1000, sai ka ji yana shiru, yana kawar da kai. Amma da ya ga sharri ɗaya, to ya tsiru biha ko ya tsiru bihi farahan, za ga ya ɗauka yana ta yaɗawa. Abin da ya kamata ya zamanto abin da ke faranta ma musulmi rai, shi ka yaɗa ma musulmai. Don haka ma ya zamanto sunna ce mustahabbiya, duk abin da in ka gaya ma musulmi shi zai faranta mai rai, to sai ka gaya mishi shi. Saboda me? Saboda samun alkhairin da ke cikin wannan albishirin. Da haka malai ce istihbabu bisharatil muslimi bima yasurru. Mutum ne ya ci jarabawa, bai je ya dubo ba, kai kuma ka je wurin ka gani, kaga wannan albishiri ne na alheri, sai ka kira shi ka gaya mai. Ko kuwa mutum ne misali mahaifin shi ya dawo daga balaguro bayan sun yi shekara 10 marabinsu da shi, bai san ya dawo ba, sai kai mai albishiri, wani mahaifinku ya dawo. Ko kuwa mutum ne matar shi ta aihu baya nan, sai ka kira shi kai mishi albishiri. Wannan duka yana daga cikin nau'ukan albishiri na me? Na alkhairi. To idan ka ji labarin sharri, in dai ba ta kama dole ba, akwai labarun da in ka ji su bai kamata ka bar su yaɗo ba. Ka bar su in sun ka a wurinka, ka bar su su tsaya a nan, kada su wuce. Shi yasa ku ga tarbiyyar musulunci da ka'idar musulunci wajen mu'amala ta labaru da yaɗa su, za ka ga sun sha bamban da ka'idodin da 'yan jarida ke aiki da su a yau. 'Yan jaridu na yau, tun daga wayanda aikinsu na jarida ne har 'yan jaridan sa kai, 'yan social media, su abin da suke ƙoƙari ko da yaushe, bari in ba da labarin da in zamanto kafarmu ita ce kafa ta farko da ta ba da labarin, ni ne na farko da na gai. Ko kuma wani labari zan bayarwa mai jan hankalin mutane wanda zai sa zan samu masu kallo da like da me masu yawa. Shine da mutane a yau, ba tare da auna cewa wannan labarin da zaka yada meye alherin da ke cikin yada shi. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wannan Allah yana gayi ne cikin Qur'ani, yake cewa a duk lokacin da labari ya zo wa mutane, ko dai na kwanciyar hankali ko dai na hirgici da tsoro, za ga mutane sun je sun yi ta yada. Da sun mayar da sha'anin wannan labari din zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam ko zuwa ga jagorori da ma'abuta ilimi daga hikima, to da su sun san matakin da ya dace su ɗauka game da wannan. Ku dubi Annabi alaihi salatu wassalam a yaƙin Ahzab, lokacin da aka zo aka ce mishi Banu Nadir ko Banu Quraiza sun warware alkawalinsu da ke tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi da ya tura sahabbai ya ce ku je ku bincika gaskiyar labarin. Wannan shine tarbiyya ta farko ta musulunci. Ba duk labari kake yada ba. Na farko in labari ya zo ma sai ka samu tabbacin ingancin shi. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sannan Annabi ya ce in kun jiyo labarin, in ta tabbata gaskiya ne, kada ku gaya ma kowa, ku zo ku gaya mi. Da akwai labarin da ba buƙatar ka gaya mutane shi. Yanzu misali, Allah ya tsare, kana rayuwa a wuri sai aka samu labarin za a kawo hari gobe. To su jami'an tsaro a matsayinsu na ƙwararru masu hikima sai su ɗauki matakan da ya dace su ɗauka. Akwai lokacin da ba maslahar a gaya muku saboda duk za ku ruɗe. Da haka sai su ja baki su yi shiru, sai su ɗauki matakan da ya dace su ɗauka. To amma mu kuma yanzu za ka ga mutum wai har ƙoƙarin yake ya binciko labarin da gwamnati ta ɓoye. Ko ba haka ne ba? Ce mun sa a wata majiya kuma masadir mana za ka tausaya ma ababen da mutane ke dogaro gare su wajen rawaito labaru. Sai mutum ya ce mun shi daga wata majiya mai ƙarfi. To wannan majiyar wace iri ce? Kaga wannan in a ka'idar malaman hadisi ne ba su karɓa wannan labari. Ko wani daga cikin makusanta wani ya gaya muna, ko a ce wani ganau ko wani jiyau ya ba mu labari, amma baka san wani irin mutum ba ne, mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza.
Ko da mutumin yana wurin abin ya faru, wallahi yana iya yi ƙarya. Kyaukyawan misali, a azumin nan na ga wanda hito yake roƙon gafara ga wani minista saboda ya mai ƙarya. Wani abu ne ya faru, musulmai suka mutu, ya hito ya bayani a matsayin shaidun ganau, aka yada labarun kuma sai an mutane sun yi ta komantar, suka yi ta gini kan wannan labarin. Sai gashi da kanshi kuma ya hito daga baya yana cewa Allah ba shi uzuri, ya yi ƙarya. An fahimci wannan? Sannan waɗanda suke muku ta'addanci suna daga cikin ababen da ke ƙara musu ƙarhi. Idan ya zamanto sun kashe muku mutum 100, kuka hito kuka yada, kowa hankalin shi zai tashi. To wannan hirgicin da tsoron shi yana daga cikin abin da ke taimaka musu. Daman so suke ku yi mai ku ji tsoronsu, ku ji cewa sun yi ƙarhinku. To in ana yada waɗansu labaru, ana yada zagame har wanda zai yaƙar su, har sojan da zai je hilin daga, za ga a tsorace zai je. To shi kuma abokin hamayyarka ko abokin gwamzawarka, da ka ji tsoron shi, to shi kenan. Yana daga cikin hikimomin da yasa idan mutum zai yaƙi da Annabi alaihi salatu wassalam, tun akwai tahiyar wata ɗaya sai Allah ya saka jin tsoro cikin zuciyar mutum, saboda tsoron wanda kuke buga da shi yana daga cikin sabubban da ke karya ka. Sannan wani lokaci zaka ga an zo an kashe musulmai, an zubar da jini, an yi ta'addanci, sai ga ana ta yawo da hotuna. Wai ga mutum na gwada maka, duba na an yanka wani. To in na ga an yanka wani, me zan samu ciki? Kuma kai da ubanka ne aka yanka, zaka gwada min shi? Ko in ma ka gwada min, zaka ji daɗi a ce ko ina shi ne ana ta yawo, ga babanka na ana yankan shi? Wani lokaci ma zaka ga abin da zai faru na labarun, zaka ga wani lokaci mutum har tsiraicin shi ya bayyana, amma duk da mutane ba su kallon alhorman mamaci, haka suke ta yada labari. Lamurra dai ga suna wanda sai dai Allah madaukakin sarki ya sauke. Har ta kai inda saboda tsananin son labari, za ka ga an zo mutum na ƙoƙarin halaka, maimakon ka kai ɗauki ka tsaya kana ɗaukar hoto ko kana bidiyo. Kasuwa na kama da wuta, ana gobara, wani mutum ya zo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a yanzu haka gagari kaza. Me ya fa'idar wannan? Maimakon ya ba da ɗauki. Ko mutum ne an yi hatsari, mutane jina-jina cikin jini, maimakon ya ba da gudunmuwa sai tsaya yana bidiyo, ga muna a daidai wuri kaza an yi hatsari, mutum ka to a yanzu ma da ake wannan magana dai mutum uku sun leƙa gidan gaskiya. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce mutane sun gyara a babin tarbiyyarsu da rayuwarsu. الثامنة عشرة، مسألة 18، الخوف من الاتكال. Mutum ya ji tsoron dogaro ala si'ati rahmatillah, kan yulwar rahamar Allah. Na'am, Allah yana da rahama, rahamar shi ta yulwanci komai, amma kada ka rinka kallon rahamar kawai ka manta da azabar. Mutum yana tabkata asa, yana zunubai, yana kurakurai, yana sabo, in kai mai nasiha sai ce inna Allah ghafurur rahim. Ce shi inda hankalin shi bai nan ga tashi, ya san Allah mai gafara ne. Allah ya ce ai nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Da haka Allah yana da rahama, yakan yi ta ga wanda ya cancance ta, kuma yana da azaba, yakan yi ta ga wanda ya cancance ta. Da kada ka kalli ɓangaren rahama kawai, kuma kada ka kalli ɓangaren azaba kawai. Duka biyu ɗin ka zamanto kamar tsuntsu mai hihike biyu. Tsuntsu idan yana da ɗaya ba zai iya tashi ba. Da haka sai ya zamanto kana da alkhawfu, kana da alraja. In ka kalli zunubanka da kurakuranka, kana ji ma kanka tsoron azabar Allah. In ka kalli rahamar Allah da sauran ayyukan da kake aikata na alkhairi, kana sa tsammani na Allah madaukakin sarki ya maka rahama. التاسعة عشرة، مسألة 19، قول المسؤول عما لا يعلم. Idan aka tambayi mutum game da abin da bai sani ba, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi suka yi sani. Wannan manhajin magabata game da amsa tambayar da mutum bai da ilimi a kanta, salo biyu gare su. Salon da ya shahara shine in ka tambayi mutum game da abin da bai sani ba, sai ya ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Ya gabata gare mu a karatun Kitabul Ilm, su Abdullahi ibn Mas'ud da makamantansu sukan ce idan an tambaye ka abin da baka da ilimi a kai, shine ka ce mai Allahu a'lam. Waɗansu kuma sukan ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon suka yi sani. To cewa Allah da manzo suka yi sani Aiki da wannan kalma yana buƙatar ilimi, saboda akwai inda ya kamata ka gai haka, akwai inda bai kamata ka gai haka ba. A cikin almasail ash-shar'iyya addiniya, matsaloli na shari'a na addini, hukunce-hukunce na addini, nan kana iya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Me hukuncin tahiyyatul masjid? Farilla ce, wajibi ce ko mustahabbi? Sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Nan ka yi gaskiya, za ka yi gani haka. Me hukuncin idan mutum ya yi witiri ya ƙara yin nafila bayan witiri? In baka sani ba sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan ya halatta. To amma matsalar da suka shahi abin da ya keɓanci Allah, matsalar da suka shahi abin da ya keɓanci Allah, wanda haƙƙi ne keɓantacce ga Allah, to a nan ba za ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam ba, sai dai ka ce Allahu a'lam. Saboda me? Abubuwan da suke khasa'is keɓantattu na Allah kawai, annabi bai tarayya da Allah a cikinsu. Yanzu in ku ɗauka misali gaibu, kaga gaibi abu ne wanda yake me min khasa'isillah, abu ne wanda yake banci Allah madaukakin sarki. In kaga annabi ya ba da labarin wani gaibu, to ba ya san shi ba ne me da zatin shi, wa inna ma Allah ne ya sanar da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Da haka kaga abubuwan da suke khasa'is ne na Allah madaukakin sarki, to wannan baka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Da haka idan baka iya tantancewa, wanda ya yi ma sauƙi, kullum an tambaye ka abin da baka da masaniya game da kai game da shi, sai ka ce Allahu a'lam, sai ya zama to ka huta. Al-20, mas'ala ta 20, jawazu takhsisi ba'd an-nasi bil ilmi duna ba'd. Halaccin keɓance waɗansu mutane da ilimi banda sauran mutane. Annabi alaihi salatu wassalam ya keɓance Mu'azu dan Jabal da wani ilimi ba tare da ya bai waɗansu habbai ba wannan ilimi. To haka ɗalibai, wani malami ya keɓance waɗansu daga cikin ɗalibai da wani ilimi banda saura, ko ya ba su lokaci na musamman banda sauran mutane, in buƙata da haja da maslaha ta hukunta wannan, wannan abu ne wanda yake baya da matsala. Alhadiya wal 20, mas'ala ta 21, tawadu'uhu sallallahu alaihi wa sallam. Tawadu'un annabi alaihi salatu wassalam, wanda waɗansu ke ce ma da Hausa tawalu'u. Kaga dai wannan larabcin ne aka yi ma wayo. Idan aka ce tawadu' shine mai da kai ƙasa, kishiyar girman kai. Wato annabi bai da girman kai alaihi salatu wassalam. Lirkubil himari, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya hau saman jaki, kuma ma'al irdafi alaihi, har ma ya goyi wani akai. An fahimci wannan? To kaga wannan ya sha bamban da duk wani shugaba da zaka ba da misali da shi a duniya. Annabi alaihi salatu wassalam na daban ne. Annabi idan ya zo yana zaune cikin sahabbai, in ka zo baka sanin gashi shine wani, sai ka tambaya ina annabi yake, sai a ce ma gashi nan. A cikin tuhon da yake sakawa bai bambanta kanshi da mutane. A wurin da yake zama, mazaunin da yake zaunawa, bai bambanta kanshi da mutane. To amma ka ga me sauran shugabanni da kaga mutum ka san da wannan shugaba ne, ai ba ma sai an gaya ma ba. To sannan ka bambanta abin da annabi yake yi saboda mai da kai ƙasa da abin da ake wanda siyasa ce kawai. Kawai kaga shugaba ya riƙe kalme ko ya riƙe hauya, ya ɗan tura an buga mai hoto an ɗauka an yaɗa a duniya ga wani na noma, kuma ƙarya ce ba noman yake yi ba. Kawai dai babi ne na a ɗan gwadi kawai haka. In an ci sa'a yalla ya kuya guda. To kaga wannan da na annabi ba ɗaya ba ne. Annabi aikin ne yake yi haƙƙan, kuma ɗabi'ar shi ce. Ko aiki aka zo, annabi alaihi salatu wassalam bai warewa ya bar sahabbai kawai suna yi. Da aka zo ana ginar masallaci tare da shi akai, tare da shi akai. To kaga saura a ce shugaba ya zo ya hau ɗan dankaro ya ɗan tada, ko an ɗan bashi kalme ya ɗan yi noma, ko an ɗan bashi, wannan kawai siyasa ce ba wani abu ba. Siyasa ce tunda ba noma yake yi ba da gaskiya sha bamban da irin na annabi alaihi salatu wassalam. الثانية والعشرون، مسألة 22، جواز الإرداف على الدابة. Ya halatta ka goyi wani kan dabba. Amma nan malamai na ƙayyade wannan magana da cewa me? In dabbar tana iyawa, in dabbar tana iya ɗaukar ku ku biyu.
Tunda idan ya zamanto ba ta iya ɗaukar ku ku biyu, to wannan kuma ya shiga babin cutar da dabba, wanda a musulunce ko cutar da dabba haramun ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa wata mace ta shiga jahannama saboda me? Saboda kyanwa, saboda mage, saboda mussa ta shiga wuta. Saboda ta kama ta, ta kulle, ta ruhe ita, ba ta ciyar da ita, ba ta ba ta ruwa, kuma ba ta sake ta ta yi makanta farauta ba. Dalilin wannan sai Allah ya saka ta wuta. Ga karuwar da annabi ba da labarin ta alaihi salatu wassalam, wadda kare ta shayar da shi ruwa, dalilin wannan Allah ya jinkanta, ya yi mata rahama, ya ba ta gidan aljanna, ya gafarta mata zunubanta. An fahimci wannan? Yanzu ku dubi kwanan nan dan bidiyo wanda na ga wani imami cikin limamman nan Aljazairi, kun gan shi, wanda yana sallah kyanwa ta haushi, ɗaya daga cikin ikhwanjiya. Ɗazu nake ganin an karrama shi saboda wannan abin da ya yi, har karrama shi akai saboda ta haushi ya ɗan shashahe ta, ya bar ta sai ɗan abin da take sannan ta sauka. Har karrama shi akai saboda wannan, saboda kamar wai ya isar da wani saƙo ne ne nuna cewa musulunci mai ko dabbobi yana mutunta su. Ga liman ma yana sallah, dabba ta haushi har shafa ta yake yi. To sai aka kira shi aka karrama shi. To kaga wanda ya sa haƙiƙanin musulunci ba yadda zai iya jingina ta'addanci ga musulunci. Idan ya zamanto dabba, annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa ko yanka ka zo, ko yanka ka zo, to ka kyautata yankan nan. Idza zabahtum fa ahsinu adh-dhibha, in kuka zo yanka ku kyautata yankan abin da za ku yanka ɗin nan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya ɗaɗa ya wasa yukar shi idan ya zo yanka. Wal yurih dhabihatahu, dan ya sanya ya hutar da zabihatahu, abun yankan nan nashi. Abin da aka baka damar ka kashe shi, bai halatta kai mai kisan walakaici. Idza qataltum fa ahsinu alqitla. Wannan ya nuna maka cewa kyawun musulunci ne. Bal wani malami har rubutu ya tattaro hadisai annabi sallallahu alaihi wasallama inda yake bayanin game da dabbobi da kiyaye haƙƙinsu da kula da su. Ya sanya ma littafin suna, in ban manta, al-arba'un fi huquqil haywanat, hadisai guda 40 masu bayanin haƙƙoƙin dabbobi. To wannan ballantana ɗan adam, ballantana yaro, ballantana mace, ballantana sauran halittu daga cikin adam. الثالثة والعشرون، مسألة 23، فضيلة معاذ بن جبل. Fadalar da ke ga Mu'adh ɗan Jabal. Wato na daga cikin abin da zai tabbatar maka yana da falala, keɓance shi da annabi da wannan ilimi alaihi salatu wassalam. Sannan ɗoriya akan wannan, Mu'adhu na ɗaya daga cikin waɗanda a cikin garin Madina annabi alaihi salatu wassalam yana da rai ko shi ma limami ne. Saboda me? Yana daga cikin wanda suke ma'ilmanta ne. Ya ce wa a'lamu ummati bil halali wal haram Mu'adhu bin Jabal. Wanda ya kowa sanin halal da haram cikin wannan al'umma shine Mu'adhu dan Jabal. Shi yasa ranar tashin kiyama annabi ya ce za a tayar da shi a gaban malamai, za a tayar da shi a gaban malamai. Wannan duk yana nuna maka cewa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu yana da falala. Shi yasa ma da annabi ya tashi aike a ƙasar Yaman wanda za su je su yi da'awa, sai ya tura Mu'adh dan Jabal, ya ce je ka ƙasar Yaman ka kira mutane zuwa ga musulunci. Kuma a Yaman din a lokacin malamai ne za a je a yi ma da'awar, Yahudu da Nasara ne, Yahuda ne wanda suna da ilimi. Shi yasa kamin ya je annabi ya ce innaka ta'ti qauman ahla kitab, ka san wani irin mutane ne zaka tinkara kenan. Arabi'a wal 20, mas'ala ta 24, izamu sha'ni hadhihi al-mas'ala, girman ita wannan mas'ala wadda annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da Mu'adhu dan Jabal. Wanda wannan shine ƙarshen wannan babi, sai babin da yake bi mai. Babin da yake bi mai za mu jinkirta shi mu bar shi sai gobe. A yanzu zani wani ɗan ƙaramin ta'aliki game da abin da yake faruwa musamman a ƙadiyyar Najeriya na jayayya da ta taso game da ɗaya daga cikin maganganun da Dr. Idris Abdulaziz ya yi game da cewa shi baya neman taimakon annabi ne, taimakon Allah yake nema. Wanda wannan maganar ta biyo bayan ta'alikin da asali Na gabatar da shi kan waƙar su Ali Nuhu da suke cewa zai baka in ba annabi ba da sauransu. To bayan wannan shi ma yayi waccan magana. Abinda zai baka mamaki yadda duniya ta ɗau zahi, musamman duniyar Najeriya. To ni abinda zan cewa a nan kawai ba matsalar ce zan yi taliki kanta ba. Tsokacin da zan yi abu na farko dai zai nuna maka cewa abinda muka ga nan kun muka saba gayi tun da cewa wallahi dole a mai da hankali ga tauhidi, ba ƙaramin matsala ba ce. Matsalar cewa ba a neman agaji a wajen wani da ba Allah ba, duk musulmai sun yi ittifaki kanta, ba wanda ya saba a kai sai mushrikai. Ko saɓani babu tsakanin malamai cewa idan bala'i ya taso ko musiba ta taso, ba wanda ake neman agaji a wajen shi sai Allah. Wannan matsala an wuce ta, wanda ya san Qur'ani ya san haka ne, wanda ya san hadisai ya san haka ne, kai ko jahilin musulmi wanda bid'a ba ta lalata mai ƙwaƙwalwa ba ya san cewa in kana da matsala ba mai raba ka da ita sai Allah. To a ce wai kan wannan matsalar har an gayyato gobe, an ce gobe za a yi muƙabala da shi, za a gurfanar da shi ƙarfe 10 da sauransu. To tsokacin da ni zan yi a wannan matsalar shi ne, kaga wannan ya nuna cewa dole malamai wallahi koma karantar da tauhidi. Abinda mutane suke tsammani game da tauhidi ba haka bane. Dole a koma a karantar da tauhidi. Dan abin da ya kawo wannan raunin har ya zamanto shirka ɓaro-ɓaro ana jayayya a kanta, na daidai akwai malaman da sun ma bar karantar da tauhidin ne gaba ɗaya. Kullum in ka ji su suna waɗansu bayanai ne na daban, ba zancen karantar da tauhidi. Ko dai ka ji kullum mutum yana ƙissoshi, ko ka ji kullum wa'azi kan zamantakewa aure, ko kullum wa'azi kan saye da sayarwa, ko kullum wa'azi kan tsalki da sauransu. Amma ka ji ana daddagar shirka, ana bayanin tauhidi, ana raddin bid'a, waɗansu daga cikin malamai sun aje wannan aikin. Wannan na daga cikin dalilan da ya ka halin da ake a ciki. Abu na biyu, akwai shagaltuwa da abin da ba shi ba ne mafi mahimmanci, kamar misalin abin da na baya, shagaltuwa da wa'azin kissoshi, shagaltuwa da wa'azin bandariya. Da haka duk wani malami mai darussa, in dai ya zamanto kai ka shagaltu ne da kissoshi da bandariya zalla, to wallahi ka canza, wannan ba shi bane salon da'awar annabi alayhi salatu wassalam. In kuma masu yada da'awarka ne ke juya ma da'awarka huska, to ya kamata ka sha musu kunne. In dai zaka zo kai wa'azi kan tauhidi, kan aƙida, kai raddin bid'a, ka karantar da hukunce-hukunce, in aka zo wani ɗan wuri minti 2 ko 3 kai wani labarin da aka yi dariya, sai ya zamanto an ƙyale darasin da ka yi, ban dariyar kawai ake yaɗawa. To kaga sun canza ma huskar da'awa kenan. Wanda yau an kai matakin da akwai malaman da in ka haɗu da bidiyon su guda 5, to 4 ɗin kissoshi ne da ban dariya. Kaga wannan dole ne mutane su mai da hankali, su ɗauki mataki a kai. Sannan kuma akwai masu karantar da tauhidin, amma karantarwa na sama-sama da wayo. A to ai cewa ana karantar, haɗan ɗariƙa zaka ji ya zana cewa shirka ba kyau, tauhidi yana da kyau. Amma mecece shirkar, menene tauhidin? To a dunkula ake shafa a huce. To ba irin wannan karantarwar ake buƙata ba. In kana tafsirin Qur'ani, in ka zo ga mas'alar tauhidi, ka tsaya kai bayani dalla-dalla, kuma ka buga misali da shirkar mutanenka. Yau dan ka zo kana wa'azi kana fassara shirka da cewa shine a ɗauko gumki a sassaƙa, yo a ƙasashen ba da bai mata ganin gumki da idanun shi ba. Da haka sai mutum ya rinka shin cewa ayoyin nan, shirkan nan da ake magana kanta, ba da shi ake ba. Shi yasa kitabu tauhid ɗin nan da muke karanta, za ga Muhammad bin Abdul Wahhab ya kasa shi gida biyu. Sai da ya bayani kan tauhidi a dunkule, da ya zo sai kuma ya yi babi da yake bayanin fassarar tauhidi da kalmar shahada. Da ya yi da babin sai ya ce wa sharhu hadhihi tarjama ma ba'daha min al-abwab. Abinda zai maka sharhin wannan tauhidi da wannan babi, yace shine babukan da za su biyo bayan wannan babin da muka yi. Sai ya zamanto daga wannan babin har ƙarshen littafin sharhi yake game da tauhidi. Kaji ya yi magana kan laya, Kaji yayi magana kan guru, kaji yayi magana kan ruqya, kaji yayi magana kan masha Allah wa shita, kaga yayi magana kan abin da ya shahi rantsuwa da wani Allah, dukkan matsaloli a fayyace ba a dunkule ba. Amma ba ta yiwuwa a ce kana karantar da kitabut tauhid kawai kana karatu sama-sama, ba ka tsaya kai hushin baki. To wannan yana daga cikin ababen da ya kawo cewa tauhidi ya fara rauni a cikin al'umma. Sannan akwai malaman da su kayan yaƙin masu kashi, abin da zai nuna maka sun aje kayan yaƙi. Akwai malaman da in ka ɗauki tarihin da'awarsu shekaru 15 ko 20 da suka wuce, in ka kwatanta shi da sai ga da'awar ta canza. Da an san ka da raddi ga mushrikai, an san ka da bayani game da aƙida, an san ka da bayani game da bid'a, da ruguza 'yan bid'a, da tona asirin abin da ke cikin littafansu na shirka da kuma bid'a, da raddi ga manya-manyan jagororin bid'a. To sai a waye gari sai ga yanzu maimakon ya rinƙa yi musu raddi, abutta ma ya koma yi da su. Sai gan shi da su ne ke ɗaukar hoto, ya kai musu ziyara, su kami shi ziyara, ya ce a duk da akwai bambancin aƙida bai hana su yi mu'amala. Shi ho wancan shi ne shekaru 15 da suka huce yake rugurguza shi har ya ce mai mushriki, kuma yana nan yadda yake bai canza ba, amma abin da ya faru kai ne ka canza. An koma ƙawance har ta kai inda aka ji an fara zancen ai a haɗa hannu da 'yan bid'a dan a yaƙi wani ɗan bid'a. To me aka yi? Ba ai komai ba kenan. Kamar ka haɗa kai ne da ɓarawo ku yaƙi ɓarawo. Shi yana nan ɓarawon bai tuba ba, amma da shi za ka haɗa kai ku yaƙi wani ɓarawo kuma. To kuna cikin yaƙar wancan ɓarawon zai maka sata in baka yi anniya ba. Wannan na daga cikin abin da ya kawo mai wanda ya sa ga da'awar tauhidin da aka saba a da, yadda kaga malamai ke zame damtse wajen ruguza shirka, bid'a komi kankantarta, za ga malamai ba su daga mata kawa. To amma sai aka waye gari wannan uslubin waɗansu suna ganin ma zahi ne ai. Sai ka ji mutum yana ba da labarin da'awar shi da ta wuce shekara 10 ko 15 ko 20, sai ce da suna tsanantawa. Yana ganin wai da abin da suka yi kamar kuskure ne, kuma wannan abin ne kuka yi da izinin Allah kuka tsare ma al'umma tauhidi da sunna, har sunna ta kai matakin da ta kai a yanzu a Afirka ta Yamma. Ashe kaga waccan da'awar da kuka yi tana da natija kyaukyawa. Dan adam baya rasa kuskure, idan kai wani abin da dalili ne ya nuna kuskure ne sai ka canza, ba matsala ba ne. Amma a ce tahiyar da'awar sunna wadda yi ma shirka raddi da bayani game da mushrikai da raddin bid'a da raddi game da yan bid'a da fallasa littafansu, a ce an waye gari kana ganin kamar wannan wani nau'i ne na tashaddudi, ɗoriya akan wannan. Irin waɗanda suka canza ɗin nan za ga yanzu kyamar ma mai raddin suke yi, sai ga ana cewa na bai da usulubi, kuma kai da kake da usulubin ka ƙi raddi da usulubin da ya dace. Shirka na ta yawo cikin al'umma. 'Yan bid'an nan dillalai ne na sharri, suna nan suna ta dillancin sharrin, ba su dakata ba. Kai ka bari kuma wani na yi ka hana. Bayan ma wannan har ta kai inda za ga masu yin raddin ga bid'ar da 'yan bid'an da mushrikan, sai ga ana musu sunaye daban-daban. Kaji ana wani madakhila, ana wani jami'a da sauransu. Saboda me? Saboda wai ana so a nuna mutane cewa wai abin da suke ba daidai ba ne. Har ta kai inda in kana yau in kana raddi game da bid'a da zano sunayen 'yan bid'a da littafansu, ba duk gidan talbiji ke iya sa darasin ka ba. Har waɗanda ke kiran kansu talbijin sunna ne. An fahimce ni? Ba wai ina nufin waɗannan talbijin wanda 'yan neman kuɗi ba ne, a gidajen talbijin da ya wanda an yi su ne da sunan me yaɗa sunna, ba duk darasin tauhidi da aƙida suke iya sa ba. A da kuma yadda duk malami yayi zahi in dai kan tauhidi da sunna ne, wallahi za a yi darasin. Amma yanzu wannan ya canza, shi yasa ka ga me al'ummar lalaci na ga canzawa. Akwai yadda kuma suna ganin a yanzu ai ba buƙatar sai an yi wani zahi kan shirka ko kan bid'a, kowa ya gane. Ko ɗazu na ji wani wanda ya wani ta'aliki ya ce su abin da ya sa suka kaman ma'anar maganar shi, abin da ya sa suka yi shuru, suna ganin kamar an wuce wurin. Wa ya gaya ma an wuce? Ba gashi nan ba kana gani a shi an ma ci baya. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab yana da maganar da yake cewa Game da jahilan da ke cewa hadha tauhid fahimnahu, ya ce wannan maganar ka ce wai an gane tauhidi, ya ce min akbaril jahili wa makayidi shaitan, na daga cikin mafi girman jahilci da makircin da shaidan ke kulla, ka ji cewa yanzu an gama fahimtar tauhidi. Haba, ba wanda ya karantar da tauhidi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma har ya rasu yana cikin magagin mutuwa yake ba tauhidi kariya. Annabi ai ba wanda ya shi gogewa na salon karantarwa, ba wanda tarbiyyar shi ta hiddasuwa cikin al'umma kamar Annabi, amma Annabi bai taba zuwa lokacin da ya ce yanzu na gane sahabbai sun fahimci tauhidi, ba buƙatar karatun tauhidi. Bai taba yin haka ba. Har ya rasu yana karantar da tauhidi, har yana cikin magagin mutuwa yake kare ainihin iyakokin tauhidi da tsoratar da mutane daga ababen da zai iya kai zuwa ga shirka. To da haka a babin shawara, wallahi duk wani malami ya dawo kan da'awar nan ta asuli. Ku dawo ku karantar da mutane tauhidi da aqida. Ko tafsirin Qur'ani kake yi, ka tabbatar kana karantar da tauhidi din da aqida. A cikin tafsirin ma za ka yi. In littafin hadisi ne, akwai littafin hadisin da na aqida ne. Kuma ya ma kamata ne ga ƙungiyoyin da suke kiran kansu Ahlus Sunna, a matsayin ku na ƙungiyar da ke da rajistan masallatayya, ka je ana cewa dubu kaza ko ɗari kaza, ai ku ku yaɗa tauhidi ma yi sauƙi gare ku sama da kowa. Shugaban ƙungiya ne zai zauna, in dai sunnar kake ma aiki, sai ka ce misali duk inda limamin juma'a yake, da umarnin ƙungiya an ɗora mai karantar da kitabu tauhid ko da darasi ɗaya ne a sati. To ba da shekara 2 ka sha mamaki. Ai yanzu don saboda ɗaiɗaiku ne ke yi, shi yasa ake musu ca. Idan ya zamanto duk ƙasar ko ina kitabu tauhidi ne, ga yamin wa za ka kai ƙara? Ba wanda za ka kai ƙara. Sannan shi karan kan shi mai yin an rage mai makiya, saboda wane yayi, wane yayi, wane yayi, kamin ka ce mai sai a wayi gari duk ƙasar ta ginu kan tauhidin Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma an wayi gari mutane sun mai da hankali kan abin da ba shi ya kamata a mai da hankali ba. An wayi gari ma waɗansu da'awar tasu hatta fara canzawa zuwa ga manhajin Ikhwan ko Sururiya, wanda yan Ikhwan su ne ke ganin a daina da daga tauhidin nan, shi raba kanun al'umma yake. Za ga waɗansu daga cikin ƙungiyoyin ma sun fara koma kamar ƙungiyoyin siyasa. Ka dubi idan kamfani ya zo, idan farfagandan zaɓe ta zo, yadda su malamai ke hawa mimbari, ku zaɓi wane, kar ku zaɓi wane. To ina irin wannan gangamin kan karantar da tauhidi da aƙida? Wanda karantar da tauhidi da aƙida asali shine aikin ku, tunda ku magada Annabi ne alaihi salatu wassalam. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Annabawa ba su bar gadon dirhami ko dinari ba, abinda suka bar mutane ilimi ne. Da haka idan ya zamanto malaman sunna sun yi rauni wajen karantar da aƙida, to babu wanda zai karantar da aƙida kuma, dan dama su kaɗai ke karantar da ita. Ka dubi ta'aliki da muka yi kan waƙar nan ta su Ali Nuhu, wai jahilai ne ke kuskurantar da wanda suka yi karatun addini kan matsalar addini. Jahili wanda Fatiha bai iya ba, amma yana kuskurantar da kai, kai da ka karanci musuluncin, har ka yi digiri kan musulunci, ka yi karatu wajen malamai ba ɗaya ba biyar ba 10 ba, amma shi ke cewa ka yi kuskure kuma ka addini. Kuma 'yan bid'a sai suka taya su. Su dama ai in aka yarda za a iya roƙon Annabi, gangara za su yi ƙasa, su ce shehu ma ana iya roƙon shi, can ne za a da ƙarshe. Kenan kaga su nasu yaƙin da suke mai maslaha ne, amma shi wannan turin jahili ne, ba abin da ya sani sai a shar kawai. To kenan kaga wannan zai nuna maka cewa me dole a dawo a karantar da littafin aqidan nan da tauhidi. Wannan kawai shine mahita ga al'umma. Malaman sunna kuma su kadai ne za su iya karantar da kai tauhidi da aqida, madarar musuluncin da Annabi ya zo da ita, su kadai ke karantarwa alaihi salatu wassalam, ba tare da wata maslahar su ta duniya ba. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.